Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa babi na huɗu. Ina jin Hajiya Inna tana cewa Inna ta gaida Aisha, dama babu wanda ya gayyaci kaza zuwa hanyar rafi. Shishshigi da ƙwala kai a faranti, kina tafe kamar wata uwar mata sai munafunci fal ciki. Tas ta ji abin da surukar ta faɗa mata, amma ta nan ne sai dai Munirat ta so ta dawo ta zuba kakarta rashin mutunci, don ita duk wanda zai taɓa mata uwarta sai ta yayyaga shi, ko wane ne shi kuwa. Saboda haka da sauri Rehana ta riƙe tana cewa kul ɗinki Munirat, saboda kin san halin munafurcinta, sai ubanki ya dawo ta haɗa mai munafurcin ƙarya da gaskiya ta faɗa masa, shi kuma ya hau kai har ya nemi yin hukunci akan hakan. Banda ma yanzu na sanya malam na zaune ya rufe masa baki, da abin da zai faru da yanzu ba a yi hirar ba. Saboda haka barni da su dukkansu, na san matakin da zan ɗauka a kansu. Don wannan son da ubanta yake mata wani kallon mutane ɗaiɗai take. To ki rubuta ki ajiye, sai na mayar da shi mummunar ƙiyayya da za ta sanya ma ya cire ta a cikin 'ya'yansa baki ɗaya. Dariya suka sanya ita da mahaifiyarta sannan suka wuce. Aliyu da ƙyar aka samu aka fito da mahaifinsa, saboda sai da ita da kanta ita Zulfan ta ga dama sannan ta rattaba hannu aka sallami mahaifinsa. Abin ya ƙona masa rai, ranar ya yi kuka sosai har ya gaji ya share hawayensa. Ranar ya yi kukan rashin babu, yanzu saboda talauci aka yi masa haka. Gashi abin da ma ya fi ƙona masa rai shine da ƙyar ya samu ɗan sandan da ya shige masa gaba suka je har gidan su Zulfa, sai da suka ɓata wajen awa 3 suna zaman jiran zuwan Zulfa, sai da aka yi musu manya-manyan screening sannan suka ga Zulfa. Yadda ka san za su ga wani sarki ko shugaban ƙasa, amma don ganin mutum ɗaya aka yi musu wannan cin mutunci. Don shi a ganinsa babban wulaƙanci ne, saboda sam bai ga amfanin yin hakan ba, don za su ga wannan 'yar tayin ƙwailar yarinyar da ko hannunsa zai kai faɗin ƙugunta, amma a kanta suka fuskanci tozarci mai girma wanda ba a taɓa yi masa ba. A hankali ta fara takowa har ta zo inda suke, ta zauna a wata rantsatsiyar kujera tana yi musu wani irin banzan kallo wanda ko kashi ta gani sai haka. Jin mun yi shiru mu dukanmu babu magana, kuma da alamu ba za ta tanka mana ba, yasa ɗan sandan nan ya ce, ranki ya daɗe, dama wannan saurayin na rako wajenki don ya nemi alfarma kuma ya baki haƙuri akan abin da ya faru da laifin da mahaifinsa ya yi miki. Ƙala bata ce ba, ci gaba da danna wayarta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sannan ɗan sandan ya ɗan taɓa ni ya ce, Aliyu ka yi magana mana. Da bai yi magana ba ko za mu kwana a wajen bai isa na kalle sa ba, ballantana ma har in yi wata magana, don ɗaura aniya a zuciyata akan cewa in dai har bata yi magana ba to ni ma ba zan ce ƙala ba. Da ƙyar na fara magana kamar mai ciwon baki na ce, ki yi mana alfarma a sake shi. Da sauri na ga ta ɗago don bata zata zan faɗi ‘yar gajeriyar magana haka ba. Ta yi zaton zan tsuguna in yi mata fadanci tamkar dai yadda sauran mutane suke mata don kwaɗayin abin hannunta. Ni kuwa ko za ta bani dala daga wurin dutse bai ta isa in yi mata hakan ba, don bana neman komai a wajenta face wajen Allah sarki gagara misali. Abin da ta faɗa ne yasa na yi saurin kallonta da wani irin mugun kallon da ban san ya fito ba. Ta ƙara zaro idonta masu mugun kyau da haske ta ce, "Are you ready or not?" Aliyu ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya kasa ko ɗaga ɗan yatsansa, tunani kawai yake a ransa saboda yarinyar ta bashi mamaki mai tsananin gaske. Wulaƙanci da tozarci yau dai ta yi masa shi. Mutum ne mai girmama na gaba da shi, sam baya yarda a raina sa, shi ma kuma ba shi da raini ko kaɗan. Duk da yake yana talaka bai taɓa zuwa wajen wani mai kuɗi neman wani abu ba. Abin da ya sani shine kawai aikin kanikancin da yake kullum da safe ya fice sai yamma. Shi dai a ganinsa ko da mai mahaifinsa ya yi mata bai cancanci wannan tozarcin da cin mutuncin ba. Da sauri Zulfa ta miƙe tana yi musu wani irin wulaƙantaccen kallo yadda ka san idanuwanta za su fito, dama kuma ga su manya. Da sauri na sunkuyar da kaina don san bana son ganin mummunan fuskarta. Don duk kyawunta da ake koɗawa ni muninta nake gani. Ban san na furta wata kalma ba sai da ta fita. Biyo bayan tuno da mahaifina da na yi cikin mummunan hali, amma kuma sai da na faɗa nake da na sanin faɗin hakan.
Duk da haka bata tsaya wani abu ba, ta wuce abinta, tana wani karairaya tamkar za ta tsinke. Don yadda ka san 'yar tsana mai remote haka Zulfa take, sam bata da jiki ko kaɗan, sai dai tana da sura mai kyau da duk wanda ya kalle ta da idaniyarsa to sai ta burge sa. Ɗan sandan da muka zo tare ya kalle ni da wani irin mugun takaici ya ce, dama an ce talaka ya fi kowa faɗin rai, duk faɗin ran wannan yarinyar ashe akwai wanda ya dame ta. Ka duba halin da mahaifinka yake ciki, na tausaya maka na kawo ka wajenta, shine zaka dinga magana a daƙile kana wani ciccinyewa. To wallahi a haka ma Allah ya yi maka gyaɗar doguwa, da ko wajen nan ba za ka bari ba, kai ma sai ta sanya an garƙame ka. Baka san ƙarfin ikon wannan yarinyar da faɗa a jinta ba. Tun kafin ya ƙarasa na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu har akwai mai ƙarfin ikon da ya wuce Ubangiji buwayi gagara misali? To wallahi Sajan Audu, ka tuba tun kafin ka riski hukuncin Ubangiji. Ai ni a ganina babu wanda ya kai Allah ƙarfin iko da kuma izza, saboda komai da muke yi a duniya yake kuma faruwa, to ai da ƙarfin ikonsa ne. Murmushin mu, lafiyar mu, tafiyar mu, numfashin mu, lafiyar mu, tafiyar mu, buƙatar abinci, mai kuɗi, talaka, duk Allah ne ya yi mu kai ɗaya, sai dai wanda ya fi masa ibada shi ne ya fi kusanci da shi. Sajan ya murmusa ya ce, Malam Ali, zan dinga zuwa har gida don ɗaukar karatu saboda kwanyarka akwai ta da ilimi. Muka sa dariya muka koma ofis ɗin tamkar babu abin da ya faru. Dan daman ni ba mutum ne mai riƙo ba. Sai ka ƙuntata min yanzu, anjima kuma ka same ni a farin ciki, sai ka yi tunanin raina maka wayo nake. Kai na sanya ka a baƙin ciki, ni kuma akasin haka. To wannan ma baiwa ce daga Allah, don duk mutumin da bashi da riƙo a zuciyarsa to yayi ta gode wa Allah don ya bashi baiwa babba. Abin mamaki tun muna hanya aka saki mahaifina, na rungume sa ina shafa bayansa. A duniya ina masifar son mahaifina, duk da wata ƙaddara mai girma ta yi shawagi cikin rayuwar mu baki ɗaya, amma hakan bai hana ni jin tausayinsa ba, don ko ma menene tabbas shine ya haife ni. Zulfa, duk sanda kuka ji an ce Zulfatu, to 'yar mahaukaciya nake nufi, don ita ma sunanta Zulfa, don gashin taban sunanta raɗau a hannunta. Don ko da take 'yar mahaukaciya, haka ta taso ta samu kanta mahaifiyarta na hauka, amma kuma ga sunanta nan a hannunta. Ci gaban labarin Zulfatu. Tunda wannan mummunar kaddara ta samu mahaifiyata, sai na shiga taka tsantsan da ita, don duk inda zani da ita nake tafiya. A yi ta tsokanar mu da jifan mu akan hanya, amma hakan baya damuna, don daman na saba jin makamanciyar ire-iren a nan wannan wulaƙancin daga jama'a manya da yara. Rannan muka tashi mahaifiyata ba ta da lafiya, abinka da wanda ba shi da gata, sai na je wani kemis na kusa da mu, na shiga da sallama ta. Sanda na shiga ko kallo na bai yi ba, ya ci gaba da sallamar mutane masu siyayya, amma ni shiru, hakan bai dame ni ba. Ya sanya kuma na ji zuciyata na tafi. Don me nema yana tare da samu, saboda haka sai na jingina da ƙofar wajen ina ta kallon silin ɗin kemis ɗin. A zahiri sai ka ɗauka silin ɗin nake ƙirgawa. Amma ko kusa ba shi nake ƙirgawa ba. Tunanin rayuwa kawai nake, yadda take gwagwarmaya da mu, ko su waye ƴan uwan mahaifina da mahaifiyata oho. Ina cikin tunanin ne, na ji ya ce, to ƴar mahaukaciya, idan kin gama tunanin kya shigo. Da sauri na bi shi cikin shagon. Ina buɗe kyawawan haƙorana. Kallon farko zaka gane ni asalin kyakkyawa ce. Ƙazanta da rashin kula su ne suka yi wa rayuwata babban gibi. Ba wanka har gwara ma wanki. Wani lokacin idan na yi wankin mota kan hanya, a nan nake samo kuɗi. Sai in yi wata ɗaya ban yi wanka ba. Har gwara ma mahaifiyata ina yi mata wani lokacin, don a hasashe na a da can baya ita mutum ce mai matuƙar tsafta, saboda yadda take son ta ji jikinta da wanka tsaf-tsaf. Saboda haka nake yawan yi mata wanka duk bayan sati. Bala mai kemis ya tsira min ido sosai, yana kallon zahirin kyau yarinyar don Allah ya yi halittarsa a wajen. Ganin irin kallon da yake min na fara kuka wiwi tamkar wacce ya daka. Da sauri ya ce, ke me na yi miki da kike kuka? A hankali na ce mishi babu komai Bala, taimako nake son ka yi min don Allah. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya tun cikin dare, shine nake so ka ranta min magani. Anjima idan ta samu bacci zan fita aiki sai in kawo maka kuɗin. Na faɗa hakan ina kuka sosai, kukan tausayin kaina da mahaifiyata. Bala ya kalle ni sosai sannan ya ce, me yake damunta? Da sauri na ce ciwon kai ne da kuma amai. Tunda na fara maganar ya fara rubutu, sannan ya ce kuɗin maganin ki 1,500 ne. Da sauri na ce yanzu Bala ina kake tunanin zan samu kuɗi har haka? Sai in yi kwana 3 fa ban haɗa haka ba. Kuma da wannan kuɗin muke cin abinci. Yana kallo na sosai har na gama bai ce min komai ba, bai kuma katse ni ba. Juyawa ya a hankali ya fara haɗo min magungunan ya miƙo min, sai murna nake yi, dan na ɗauka ya bar min maganin ne.
Sai na ji yana cewa zan baki Zulfa, amma kuma zan yafe miki kuɗin maganin duka, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya idan har kin yarda, da sharaɗi ƙwaya ɗaya idan har kin yarda. Da sauri na ce masa, ko menene zan yi maka Bala? In dai har zaka bar min kuɗin maganin, ni kuwa a shirye nake da na yi maka komai. Da sauri na ga yana murmushi. Tun ma kafin in ƙarasa magana ta, ya ce to na gode Zulfa, yanzu dai kai mata ta sha magungunan sannan ki da zuwa anjima idan ta yi barcin. Da sauri na amsa masa da na gode. Ya yi ɗan murmushi sannan na fita. Ina tafiya ina murna. Duk wanda ya sani ya san ina cikin farin ciki sosai, ba kamar ɗazu ba da na zo kemis ɗin. Ina kai mata na bata ta sha, ina kallon ta ta kwanta a hankali kan ƴar yamutsatsiyar katifar da na tara kuɗi na siyo mana ita. Tuni barci ya ɗauke ta har da minshari. Na zauna kusa da ita ina cikin matsanancin kana ganin fuskata ka san tsaf take da tsananin farin cikin samun lafiyarta. Sai da na ga barcin ya ɗauke ta, sannan na tashi a hankali na ɗan ƙaro mata ƙofar kangon namu, sannan na wuce wajen Bala saboda alƙawarin da na yi masa na komawa bayan ta yi barci. Ina zuwa na same shi ya fesa uban wanka cikin wata raɗin shadda ta ji aiki, sai wangale min bakin sa yake, ya bulbula uban turare ɗan Misira, daman kuma gidansa kusa da kemis ɗin ne. Ina shiga ya ce yauwa Zulfa har kin zo? Na faɗaɗa fara'ata na ce eh na iso. Har ta yi barcin ma. Ya ce to mu je daga ciki sai mu yi maganar. Da sauri na kalle sa don tsab da wayona. Kusan shekara 19 a ce na ni da wayo ai na yi, a ce bani da wayo ai na yi asara. Saboda haka na ce a'a Bala, duk maganar da za mu yi mu yi ta a nan. Ina ganin hakan zai fi mana baki ɗayan mu. Tuni ya haɗe baƙar fuskar sa bai ce mun komai ba. Kawai sai na ga ya rufe kemis ɗin, ni kuma ina ciki. Da sauri na fara magana har idanuwana sun yi jawur na tashin hankali. Na ce me kake nufi ne Bala? Me makomar hakan da ka aikata? Murmushin mugunta na ga yayi sannan ya tunkaro ni ya ce yau burina a wajen shekara 5 zai cika a kanki. Da sauri na fara kallon sa. Kallo kuwa na nuna tsantsar mamakin abin da yake faɗa. Mamaki da ruɗanin abin da Bala ke faɗa min ya kusa zautar da ni. Na sanya wani irin ihu saboda kaina ƙiris yake jira ya rabe gida biyu. Tsabar tashin hankali. Ganin ina son tona masa asiri yayi kukan kura ya cafko ni sosai har muna jin numfashin junanmu. Ya wanka min marin da sai da ya sa na ga waɗansu taurari waɗanda suka yi min kama da wuta. Sannan ya cire min yalolan hijabi na wanda da shi da babu duk ɗaya ne saboda tsabar koɗewar da ya har kana hango jikina. Na sanya haƙorana duka biyu na gantsara masa uban cizo. Ya ji zafi sosai har yana yarfar da hannu. Da sauri na wuce don buɗe shagon. Sai kawai na ji ya janyo min gashi na wanda ya sauka har gadon bayana mai shegen tsayi da kuma laushi don ma babu gyara. Ihu nake ina ta neman ɗauki. Da alamu ma babu wanda yake ji na. Shi kuwa Allah Allah yake samu ya kai inda yake son kaiwar don cikan muradinsa. Ni kuwa na sanya hannuwana na rufe jikina don tabbatar ina da ƙarfi. Ban tabbatar ina da ƙarfi ba sai da na ga irin artabun da muke sha ni da Bala. Allah ya taimake ni na hango wani ƙaton ƙarfe mai shegen tsayi. Ai kuwa ban yi wata wata ba na kafta masa a kansa. Nan da nan wajen ya fara ambaliyar jini kamar an buɗe famfo. Ni kuwa tsoro da firgici yasa na hango wata ƙofa ta cikin shagon na buɗe da sauri na fito. Da sauri na ja baya don ganin wacce take wajen. Matar Bala ce da yaranta biyu sai kuka suke daga ita har yaranta. Ashe dai shagon nasa a cikin gidan nasa yake don daman tun ba yau ba na san matar Bala mai suna Hafsat. Da sauri na gefe, kunya da kuma nadama suka ziyarce ni a lokaci ɗaya. Tuni na sanya wani irin kuka na durƙushe a wajen. Kuka nake sosai kuma ba ni da niyyar dainawa. Hafsat ta sanya hannunta ta ɗaga ni a hankali sannan ta ce ki yi haƙuri ki wuce wajen mahaifiyarki, duk abin da ya faru a kunne na yake, sannan kuma don Allah ki rufa mana asiri kada ki faɗa wa kowa, kuma ina fatan bai yi miki komai ba ko? Maganganunta suna isowa kunnuwana ba tare da na shirya jin hakan ba. Na ce babu abin da ya min. Ban ƙara ce mata komai ba na wuce, zuciyata tamkar za ta fito waje. Wai me yasa mutane da dama suka ɗauki ɗan adam ba a bakin komai ba? Kamar yadda Bala ya ɗauki rayuwa da zafi har yana son lalata mata 'yan rayuwarta, rayuwar da babu galihu a cikinta. Me yasa mutane da dama suke zuwar mata da ire-iren waɗannan mugayen halayen nasu? Ko dan sun ganta bata da galihu ne? Abin bai tsaya kanta ba ma har ya iso kan mahaifiyarta. Duk da ba zuwa Islamiyya take ba, amma ta sha laɓewa ta saurari karatu da wa'azozi kala-kala. Amma ba ta taɓa riskar inda aka ce wannan mummunar ɗabi'ar ta ci gaba da yaɗuwa ba. A haka na ƙarasa wajen mahaifiyata.
Zuwa na same ta a zaune, tana gani na ta yi saurin tashi da sauri. Tana kallo na sosai. A duk sanda ta ga na yi dare a waje, sai na ga damuwa ƙarara cikin ƙwayar idonta. Amma ba za ta yi magana ba, sai dai ta yi shiru tana kallo na cikin tsagwaron damuwa, wato mahaukaci ma ya san ɗansa kenan. A hankali na zauna na kwanta akan cinyarta. Sai kallo na take amma babu bakin magana. Wannan rashin magana na mahaifiyata ba ƙaramin ɗaga min hankali yake ba. Har gani nake ko dai dama can kurma ce. Abin yana damuna amma babu wanda zan faɗawa, dan babu wanda ya janyo ni a jiki balle ma har in faɗa masa damuwar tawa. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.